Yayin da aka kai azumi na tara a wannan shekara ta 2024, hamshakin ɗan kasuwan nan na Afirka, gidauniyarsa ta ci gaba da ci da masu ƙaramin ƙarfi abincin buɗe baki, musamman ma dai a nan Kano da nan ce mahaifarsa. Cibiyar ta Aliko Dangote Foundation ta ci gaba da wannan kyautayi ne ta hanyar rabawa masu ƙananan ƙarfi buhunhunan shinkafa kyauta masu ƙimar kuɗi sama da naira biliyan 13 a tsakanin jihohi 36 da ke faɗin tarayyar ƙasar nan, ciki kuwa har da birnin tarayya Abuja. Wannan tallafi dai da kyautayi daga cibiyar ta Aliko Foundation ta ci gaba da yaukaka da kuma fadawa hannun masu ƙananan ƙarfi a jihar Kano, wanda ta kai ga tun farkon fara azumin nan ake ci gaba da baiwa masu ƙananan ƙarfi abinci kala daban-daban mai ɗan karen daɗi da ruwa har da lemo kyauta a cibiyoyi daban-daban da ke wannan jiha. Wanda kuma wannan na zuwa ne ƙari akan kyautayin biredi da ake rabawa masu ƙananan ƙarfi a nan dai kanan a kulle yaumin sama da 20,000, yayin da kuma sama da gidaje 15,000 ne a jihar Legas ke amfana da wannan kyautayi tun bayan da aka yi fama da annoban nan ta COVID-19. Abincin dai da cibiyar ta Dangote Foundation ke rabawa kyauta kuma da faffe domin dai sauƙaƙa wa al'umma rayuwa a nan Kano sun haɗar da dafadukan shinkafa da nama, doya da dankali da kuma wake da kuma ruwan sha har ma da lemo. Ga kowane mutum guda ɗaya kyakkyawan abincin da zai ishe shi ya ci ya ƙoshi. Ɗaya daga cikin waɗanda suka amfana da wannan kaɓakin arziki sun haɗar da Musa Mai Katako, mazaunin unguwar Tarauni, da ya bayyana godiya da sa albarka ga gidauniyar ta Dangote, yana mai fatan cewa Ubangiji ya saka masa da mafificin alkhairinsa ya kuma yauƙaƙa arzikinsa. Wannan dai ita ce shekara ta huɗu da aka shiga da gidauniyar ta Dangote Foundation ke raba kyautar biredin a nan Kano sama da 20,000 a kulle yaumin. A wani yanayi da ƙungiyar ta ce ɗanta goma shine domin dai kyautatawa 'yan uwa da abokan arziki da ma dai sauran al'ummar Kano domin sauƙaƙa musu rayuwa. Wanda kuma a yayin da aka shigo wannan azumi na watan Ramadana, a kulle yaumin cibiyar ta Aliko Dangote Foundation na ciyar da mutum 10,000 abincin da za su yi buɗe baki da shi. Wani hali na kyautatawa da taimako da ƙungiyar ta faro shi sama da shekaru 30 da suka gabata.